Wato abin da ake nufi da sadaka jariya shi ne abin da ake kira wakafi a cikin addinin musulunci. Wakafi shi ne abin da za ka riƙe asalinsa don Allah, wato ka sadaukar da amfaninsa. Kamar yanzu ka gina gida, ka riƙe asalinsa shi ne gidan don Allah, amfanin ya zanto sadaka ga waɗansu mutane da ka faɗa. Ka gina gida ka ce wannan gida sadaka ne ga miskinai, wato ba wai mallakar su za su ba, amfanuwa da shi, zama ciki. Sadaka ne ga marayu, sadaka ne ga ɗaliban ilimi, sadaka ne ga almajirai, sadaka ne ga dukkan mataye da mazajen su suka mutu ba su da mai kula da su, su zo su zauna a gidan sadaka. In sun gama su wuce sai su amfanin da yana nan, su sun amfana da gidan, amma asalin gidan fa, wato ba ka mallaka musu asalin gidan ba, da in ka mallaka musu ya halatta shi ne su sayar, amma amfanin ka halatta musu yin su ka ba su sadaka. Ba ji ba. An ce ya riƙe asalinsa dan Allah, ya bar wa Allah asalinsa, ba zai shiga cikin kayan gado ba. Yana nan daga nan har inda duniya za ta shekara 1000 zuwa 1500 nan gaba, yana nan ba da halatta a sai da shi ba, ba halatta a ci gadon sa ba, halatta ba a ce an fasa. Ina ba da zama fahimta. To wannan shi ne wakafi. Akan yi masallaci wakafi, akan yi makaranta wakafi, akan yi gidan marayu wakafi, akan yi supermarket wakafi, akan yi ƙaton gida da ya ƙunshi rukunai a cikin sa irin afta na da duk wakafi. To amma galibi mu abin da muke wa wakafi a nan ƙasar masallaci, daga nan sai aji na karatu. To amma yawanci waɗansu abubuwa ba wani wakafi. Yau akwai wanda suke yi rijiya, akwai wanda suke yi rijiya. To waɗannan kuma ana iya wakafi. Sahabbai kuwa sun yi na gida, sun yi na makaranta, sun yi na kaza, sun yi na hatta kayan faɗa. Khalid ibn Walid sulken faɗan sa tukubbanan sa yake biya ajiye su fi sabilillah. In za a tafi yaki ya zo a ɗauka, yana dawo ka zo ka ajiye, bai zama naka ba. Yana nan daga duk lokacin da aka je yaki da abin yana da lada. Zaman da abin yake da lada. Aka yi tsaurarrun dawaki. A ce a ajiye su su ma fi sabilillah. A lokacin da abin da doki ya ci da kashin da ya da fitsarin da ya duk lada ne ga mai shi. Sun sun ɗauki abin da ne da faɗin sa. Wannan ita ce sadaka jariya, sadaka mai gudana. Ko da kuke ji malamai suke gina masallaci, gina makaranta, haka rijiya, wannan misalai da suke amfani. Amma dukkan wani dangin amfani da zai shafi ko jama'a gaba ɗaya ko waɗansu suke kwantattu. Tunda mutum na da dama yanzu wanda gina masallaci zai ce sai yan gidan wani da yan gidan wani, ya yi dan al'ummar musulmi. Wanda dai ya haka rijiya sai ce ya yi dan ɗan wani da ɗan gidan wani, ya yi dan al'ummar musulmi. To amma mutum gida fa, gida zai iya cewa shi ya yi gida ƙato wanda mutum 20 na iya zama a ciki gwagware, mutum 30, 50 na iya zama a ciki gwagware. Ya je ya ajiye shi kusa da jami'ar Bayero. Duk ɗalibin da ya zo musulmi zai karanta kwas ɗin kaza, to ya zauna a gidan tsawon shekarun da yana karatu ba zai biya haya ko kwabo ba. In ya gama ya tattare kayansa, wani kuma ya zo shi ma zai yi wannan kwas ɗin ya zauna. Sai ya cewa waɗanda za su Islamic studies, zai yi cewa da yin Islamic studies da yan Arabic, zai iya cewa a'a, shi waɗanda suke karanta medicine ma kaɗai, zai iya cewa wanda suke karanta kaza, sai istisna ya ce course ɗin kaza. Kuma ya halatta, kuma na ga zai samu mai tarin yawa. Za ga wani ɗalibai idan ka ɗauke masa wannan ɗawainiyar zaman sai zauna ya karatu. Ko ba haka ba? To amma idan mutum ya yi irin wannan yadda ake yi a ƙasashen da suka ci gaba, sai idan ka ko a hannun gwamnati ko idan ka a hannun ƙungiyar da dama ta yi wa kanta rajista da irin wannan ayyuka. Yanzu gidan na hannun ƙungiyar ba nata ba ne ba, ita yar gadi ce mai kula da shi. To kuma za su ce to yanzu ya za a yi wajen maintaining din gidan? Tsaure na iya karewa, katanga na iya zubewa, kwano na iya yashewa, ya za a gyara? Sai zai iya cewa a lokacin rayuwa ta duk abin da ya lalace a Islam ne zo nan gyara. Zai iya cewa to kuma ga wani gidan sai shi kuma na sa ƴan haya, duk kuɗin da wancan gidan zai samu na haya a yi maintaining din wannan gidan da shi wancan din, shi wannan a zauna wancan a yi ta yin haya don ya riƙe duka gidajen guda biyu. To inda za a shekara 100 jama'a na ciki suna shiga suna amfani, ko shekara 1000 yana samun lada, sai da ya mutu ba ya da rai amma aikinsa bai yanke ba. To kan irin wannan mutane wasu ba su fahimce shi ba, ko sun fahimta ba sa sani.
Duk abin da za ka saya na motoci da kayan hawa da gidaje da mutum zai gina da waye da mota, duk zai more ne tsakar. Amma abin da ya irin wancan shine wanda zai taimake ka a duk lahirarka a duk lokacin da suke buƙatar taimakon sa. Amma ba kowa ne zai iya sadaka jariya ba. Rowa ta yi mana yawa matuƙa ƙwarai da gaske. Wani lokacin rowa, wani lokacin kuma rashin fahimta. Za ka iya sadaka ta gaba ɗaya ka ce ka ba mutum gida, za ka halatta. Ka iya yin sadaka irin wannan sadaka jariya, amfanin kawai ka bayar, amma asalin gidan ba ka ba shi ba. Shi ke nuna nan kuma ka kuma ka rubuta takarda ya fitar da hannunka. Ya fita, ina nufin ya fita daga cikin dukiyarka. Yanzu ya rage waye mai gudanarwa. Yanzu kamar nan masallacin wanda ya gina shi ya riga ya sadaka jariya. Bayan za a wata rana ko da baya da rai wani cikin ɗansa ko ya ɗansa ya zo ki a ya ba masallacin shago za a yi. Ba zai yi ba. Haka wanda ya gina wancan masallacin, haka wanda ya gina wancan, haka wanda ya gina. Shi ne amfanin ma idan mutum ya yi tasbir. Dama su kuma malamai suka ce idan mutum ya gina da to sai yi tasbir. Tasbir buɗe hanya zuwa a amfana da abu. Wanda ya yi masallaci a cikin kewayen gidansa sai da ba za ka iya shiga masallacin ba sai ka keta hurumin gidan. Wannan ya yi tasbir, wannan bai tasbir ba. Shi dai ya keɓance wurin sallah ne a cikin gida, amma bai yi tasbir lillahi da kowa da kowa ba. A cikin ne ɗaya na iya fasa zuwa na saboda lalle ya bayar da shi don Allah ke nan. Amma na cikin gida ɗin nan kwal wanda idan da gadi ta je na zuwa ka ce masallaci ka ba buɗe musu sajin Allah, wannan bai yi tasbih ba. To wannan da yana da muhimmanci cikin ayyuka da mutane za su yi don su samu lada.
Malam, kula da shi ba.
Ban ji ba.
Kula da shi.
Ne?
Kula da ko masallacin ko
Eh, ai shi ne na faɗi cewa ga yadda za a kula da shi, ban faɗa ba. Ko masallaci ko masallaci sun na faɗa wannan ko na faɗa wannan. Idan mutum ya yi masallaci to kuma sai ya buɗe yadda za a kula da shi. Ina sai a iya rayuwarsa duk abin da ake buƙata. In ƙwallon tarfi ya mutu, in fanka ta lalace, in an furfaya a masa magana. Wannan kun saka babu yawa masallacin sa gata. Amma gatan da ya fi wannan yadda ya gina masallacin sai kuma buɗe wa masallacin ne shago, ya kai wa masallacin kanti a kasuwa, ya gina masallacin wani supermarket, ya bayar da haya, ya ce dukkan abin da za a samu na gudanar da masallacin da ko bayan rayuwarsa. Ya rubuta haka ƙwallo-ƙwallo a duk ƙa'idoji na tabbatar da hakan ta ƙarƙashin doka, ta yadda bayan mutuwarsa wani mahaɗinci ba zai sarrafa abin ba ta hanyar da ya ga dama. Wato kaga a nan gurin abin da ya cutar da mu a nan ƙasar shi ne galibin waɗansu daga cikin malaman addini musamman kan bid'a su sai suka nuna mutane da su za a gina su, amma ba yadda za a gina addini ba. Yanzu idan wannan bayanin ya fito duk jama'a sun san idan mutane ba za su yi addini aiki ba. Amma sai da wani ko masallacin za su gina ka gina malamin kai. Wa misali in wani abu ne na gudanar da masallacin yana son shi za ku riƙa ba ko yana hidima ba tare da ya wayar da kai kan cewa ga hanyar da za ka bi ba dan abin da ya dore ko bayan ba sai ba shi malami a ci gaba da samun lada har da Allah. To wajibi ne kenan ga malamai da ɗalibai ilimi cewa mutane bayanin hakikatin waqf da irin ladan da ke cikin wakafi da yadda ya kamata a yi shi wakafi ya samu lada. Yanzu duk wanda ya je ƙasar Saudiya a wannan yan shekarun na baya ko bana ko bara ko bara wancan zai ga irin yadda aka gina masallacin Madina da aka zagaye shi da gangaramin gangaramin hotel, waɗansu daga hawa 10, waɗansu hawa 20, waɗansu hawa duk waɗanda suka gina wannan hawa da suke kuɗin da wannan hotel ɗin zai samu ana sai da miskinai da shi fi sabilillah. Waɗansu miskinan a cikin ƙasar Saudiya, waɗansu a Lebanon, waɗansu a Pakistan, waɗansu a waɗansu wurare. Masu su suka je suka sai wuri mai tsada suka yi gini ƙayatacce hawa 20 hawa nawa, hotel na da ɗaki 1000 da wani abu. Wanda idan aka ce an zo kwanakin azumi ko an zo kwanakin aikin haji, to kowane ɗaki ɗaya kila ana biyan riyal 500 ko riyal 600 ko 700 ko 800. Kuɗin da za a samu ba kaɗan ba ne ba, miliyoyi ne ba yawa, amma duka shi ne shi baya buƙatar ko kwabo a zuba a asusu sai da musulmi. Babu wani hotel guda ɗaya cikin wannan sababbin da aka yi na cikin masallacin manzon Allah wanda ba wakati ba ne, duk auqaf, duk auqaf ne kuma haka na Makkan da aka yi galibin su auqaf ne. Yanzu ko da ɗalibai da suke karatu da wasu ta Madina, irin wanda suke zuwa da iyalinsu, jami'a ba za ta iya ɗaukar nauyin su ba da na iyalinsu, za ta ba su alawarsu amma ba za ta iya ba su gidaje ba. Yawanci Waɗansu masu attajirai ne sai mutum ya zo kama gidan da ɗalibai suke zaune a Madina da dogon gida mai hawa wajen tara. Hawa tara. Sauransu wani ne kawai ya kama yake duk ɗaliban ilimi su zauna sadaka fi sabilillah. Kawai abin da za ka biya shi ne kuɗin wutar lantarki. Kuɗin wutar lantarki. Kuɗin wutar lantarki kuma za a kawo maka. Amma komai yake gidan kai kana zaune da shi kuɗin lantarki. Idan wani ya tashi wani zai sake zama gyare gyaren za a wajen kuma za a zo a yi. Wani ya zauna kuma. Wani ya zauna ya yi shekara 8 tsakanin master da PhD ya tafi. Wani kuma zai zauna ya ƙara wata shekara 8. Gashi nan ko da wasu da mutane. To irin waɗannan ababen in ana yin su sai a samu sauƙin rayuwa a cikin al'umma. Wannan ne abin da ke rage rata da tazarar da ke tsakanin talaka da masu kuɗi. To idan wannan tazarar aka rage ta, to sai ɗaki da hasada da mugunta su ragu a tsakanin zukatan mutane. Amma in tazarar ta yawa, kamar yadda nake ta faɗa a kwanan nan, wani zai ci abinci sau 7 a yini, wani zai ci sau 1, tazarar ta yi yawa. Ba su zai ci abinci sau 7 a yini, bayan ya yi sallar asuba za a kawo masa shayi da waɗanda gasashen kilishi. Bayan ya tashi ƙarfe 9 za a kawo masa breakfast ɗin shi. Wajen breakfast ɗin nan za a kawo abubuwa guda 3 ko 4. Ga shayi da bread wannan fa daban ne, zaman kansa yake. Shi kuma yana neman shayin da biredin ko biredin kaɗai da ruwa da sau ba. Amma duk da haka shayi da biredi. Sannan kuma ga wainar kwai, ga dankalin turawa, ga cinyar kaza, ko wanda bai kai karin kuma na sabi, ga gasasshiyar ga soyayyar koda, ga menene. To kuma da rana kuma sai zo ta abinci, kaga ya ci abinci har wajen sau 3 ko 4. Sannan bayan la'asar kuma a ɗan dama masa wani kunu ko wani complex ko wani abu kuma a sannan kuma da daddare zai ci abinci. Ma'ana mutum ya ci abinci sau 7, wani kuma ya ci sau 1, kaga na san ta yi yawa. Mai ci sau 7 ne ya rage ya koma 3. Ciki sai ya ɗan babba waɗancan, wanda yake ci sau 1 a cikin ɗaki ya zama sau 2 sau 3, wanda yake ci sau 2 a ƙarasa masa ya zama 3. Muga su dai kowa ya ci sau 3. Bambancin shi ne wannan idan ya kalli ƙarƙashinsa zai ga da nama a ciki mai yawa wanda baya lissafuwa. Wancan shi ma idan ya kalla zai ga akwai nama ko yanka ɗaya ko biyu, ba dai ba akwai ɗauka ɗaya yana haɗin ido da ita, ita ce lomar ƙarshe. Yana zuwa mutum yana da ita da ita ce lomar ƙarshe. A taƙaice dai shi ma ya ba an rage rata, to sai ga babu kallace kallacen juna da yawa juna hasada da yawa juna ƙyashi. Amma yanzu ko mota kuke ciki ka lura ko kana cikin motar kanka ko kana ta haya, kawai a ce ɗan gasa sai da ku ko ba cikin gidan mota ko ba ina ne. Daga motoci sun ji zan ko a irin sa a tunani na ɓaɓɓata ne ba mai rahama wallahi. Na daman sa ba rahama, na hagu sa ba rahama, na mashin na mota kowa suna sa a sai ka ce ba a gari ɗaya muke ba, ba a samaniya ɗaya ce sai man suna wa ƙasa ɗaya ce take ɗauke da mu. Kowa a cikin kunci da damuwa da tashin hankali. Wasu na rayuwar ta ce da da rufa ba da su. A taƙaice dai muna fatan waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ba su dukiya za su sake nazari dangane da muhimmancin auka wanda su musulunci. Wannan shi ne babban gatan musulunci, sun ce lokaci shi ne babban gatan musulunci. Duk halifofin da sun raya musulunci sun yi jihadi saboda dukiyar lokaci, sun yaɗa ilimi saboda dukiyar lokaci. Wani halifa ya zo aka samu malami ya ce je ka wallafa mun littafin tafsiri mai kwalam 10 kaza zan ba ka kyautar kaza. Dan Allah bai zan sa ba ilimi ba. Je ka wallafa mun littafin tafsiri ko littafin hadisi ko littafin aqida ko littafin lugar larabci ne kaza, duk wanda ya kaza zan ba shi kyautar kaza. A'a, zo ka zauna a masallaci, tunda Allah ya ba ka ilimi an fahimta lalle kana da karatu kuma kana iya bayani jama'a su fahimta, to kar ka je kowace kasuwa daga baitul malin musulunci za a sanya maka albashi a rinka biyan ka. Aikin ka zo masallaci duk wanda yake son karatu ya zo karatu ya tafi gida. Shi ke sa da sunan malami. To sai ka da ilimi sai ya dukkan ilimin haka suka mutu da ilimin addini da ilimin da ya shafi zamanin da tura suka sace suka mai da shi turanci suka mana babu ne. Da haka halifofin da suka yi masa. Suna kashewa ilimi kuɗi, suna yawa ilimi hidima. Amma mun sun babu wannan. Dan haka dai ana yi wa mamaci sadaka. Idan ya zanto alaƙa da ke tsakanin mamacin da mai yin sadakar haifayya ce, akan yi wa mamaci addu'a, wannan kuma ta zuwa kowa da